Yanzu Allah to okay, to shi yasa muka ce maka ga General Salisu Ishau nan, ko da bakin wuta ka san soja maganin yaro ne. Ƙarya yake, abin da ya masa da ta'adi da barna duka a sallar idin nan, kowa 'yan sanda, kowa yana da report. In ya isa ya fito duk mu ga tukunya, mu ga tulu kadangaren bakin tulu.
Amma shi Me inganci
Da Allah ana so a taimaki al'umma wannan garuruwan da Allah shekara da shekaru an daɗe ana ci da su, ana yawo, ana barnantar musu da dukiya.
Abbatu aka yi musu a gurin.
Ofofi, custom, immigration, menene duk in an ba shi baya ba 'ya'yan Tudun Wadan da Doguwan. Shi yasa muke so sai an canja wannan kujerar. Karkamanta ita ta fiyo duk bakon kwashe ciwo. Ita muke so mu zuba Tudun Wada da Dogon ido. Ita muke so ta fara zuwa na ɗaya a jihar Kano. A ƙarshe, a madadin Salisu Ishau, ka san ba a tankwasa jarfa, mun ce an ƙi a to mun tuba. Za mu yi tallan Atiku lungu da saƙo, birni da ƙauye.
Kayan amai ka lashe kenan.
In ma tumbuɗi ne na yi a madadin Salisu Ishau, ba abin da zai ce mu ai in ka gan shi kaga Kwankwaso.
Amma ai ba sun ce kuma kan shi janar ɗan ba, cewa suke a bai wancan ƙara ci gaba.
abin da ya jarfa shi A wani Da Allah kar kai mana gangancin wautar gangan, ana gaya ma ƙarfe go ana aji akwata Alasan Ado Doguwa, na rantse da Allah ya faɗi.
Yan Tudun Wadan ba sa zuwa.
A zaɓa Atiku, a zaɓi Abba K Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. Ba gidan da ba Abba. In dai ka yadda akwai Abba a gidanku, to kawai Abba ya zama gwamna.